Sabuwar waƙar shahararren mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara mai suna Likitan Ƙwarai, wanda dai wannan waƙar ya sake ta ne a satin da ya gabata, wanda waƙar ba kowa ya yi wa ba face shugaban ƙasar Najeriya wato Alhaji Ahmad Bola Tinubu, wanda an hangi shahararren mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara ya fara wallafa waƙar cike da rawa da nishaɗi da yake a cikin wani faifan bidiyo a wannan lokaci, wanda daga cikin bidiyoyin da ya wallafa da akwai bidiyon ma da za a hangi cewa shugaban ƙasar wato Dr. Alhaji Ahmad Bola Tinubu da shi da makarrabansa suna zaune suna sauraron waƙar, a yayin da shahararren mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara yake tsaye gaban microphone yake rangaji tare da rawa da raira wannan waƙa, wanda da alamu kana kallon fuskar shugaban ƙasar wato Dr. Alhaji Ahmad Bola Tinubu zaka ga cewa yana cikin nishaɗi da farin ciki na wannan waƙa da shahararren mawaƙin na siyasa wato Dauda Kahutu Rarara yake rairawa a wannan lokacin, wanda kana kallon fuskar kowa tun daga shugaban ƙasar har zuwa makarrabansa, saka kowa yana cike da farin ciki da nishaɗi da murmushi akan fuskarsa na wannan waƙa da yake rairawa, wanda waƙar ya yi ta a cikin Hausa ne, sannan kuma waƙar da akwai baituka masu yawa na cikinta wanda aka yi su da yaren Yarbanci. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku wasu baituka daga cikin wannan waƙa domin kuma ku saurara kuma ku yi mana alƙalanci, shin wannan waƙar ta yi daɗi ko kuma a'a ba ta yi daɗi ba, kuma shin menene ya fi jan hankalinku a tsakanin yaren Hausa da aka saka a cikin waƙar, ma'ana baituka na Hausa da aka saka a cikin waƙar, da kuma ɓangaren baituka da aka saka na Yarabanci ɗin? Sai ku yi mana alƙalanci. Kamar da yadda kuka sani dama shi wato Dauda Kahutu Rarara shahararren mawaƙi ne sananne, wanda kusan an fi alaƙanta shi da cewa shahararren mawaƙi ne amma a ɓangaren waƙoƙi na siyasa, duk da cewa ba wai iya waƙar siyasar ya iya ba. Za ku hange shi yana yin waƙoƙi daban-daban, ba wai iya na siyasa ba, yana yin waƙoƙin biki na aure da kuma waƙa ga dukkanin wani abu da ya ja hankalinsa ya burge shi, yana iya waƙe wannan abun, kamar dai salo da shahararren mawaƙin nan wato marigayi Mamman Shata yake yi a lokacinsa.
Olórí Tusalu, Bọ́lá Aṣíwájú, Omologo, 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 olórí olótó, olórí Dùyìgì, olórí Dùmímà, olórí Ọ̀lànú, Aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọ̀nà tí ń dààmú.
Aṣíwájú, Aṣíwájú,
Kamar dai yadda kuka saurara, wannan su ne wani sashi na ɓangaren wasu baituka na wannan shahararriyar waƙa da wannan shahararren fasihin mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasa Alhaji Ahmad Bola Tinubu a wannan lokaci, wadda wannan waƙa ya saka mata suna da Likitan Ƙwarai a wannan lokaci. Sai dai idan dai wannan ne karanku na farko zuwa na tasha ta mai albarka, domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu, zan so ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alama ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Idan kuma kun daɗe kuna bibiyar waɗannan shirye-shiryen namu, kun yi mana subscribing tintini, zan so ku yi mana comment kuma sannan ku yi mana like domin samun ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye ƙayatattu a kowane lokaci. Mun gode. Baya ga haka, zan so in ɗan yi muku wata 'yar muhimmiyar sanarwa domin yin siyayyar ku akan farashi mai rahusa a kowane lokaci. Shadda ce, leshi, atamfa, jaka ko takalma, huluna, mayafai da dukkanin wani nau'i na kaya da kuka sani na maza ko na mata, za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba tamu da zan sako muku ita kuma sannan zan karanto muku: 07032037376, ma'ana da Turanci 070 32 03 73 76, ko kuma ku neme mu a ɗaya lambar tamu ko ta manhajar WhatsApp 090 44 12 55 01, domin dukkanin wata nau'i na siyayyar ku akan farashi mai rahusa, za ku iya tuntuɓar mu. Muna nan a garin Kano, kasuwar Kwari. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.